Tunani na jagora da mu kanmu da muka zauna aka tattauna cewar mu koma NDC nan shine mafi alkhairi a cikinmu, saboda yanzu misali akwai wata karan ma da take more dangerous akan ADC. Yanzu an ce an shigar da ƙara cewar tun da ba ta da ɗan majalisa har aka yi wancan zaɓen, saboda haka a ka'ida ya kamata a sa federal government, INEC ta soke, wanda yadda ake ma labari Attorney General na ƙasa ma shi ya je representing federal government, ya ce kuma ya yarda za su soke. So eventually suna neman duk hanyar da za su soke ADC ne. To don me mu kuma za mu tsaya a ciki? Dole mu samar wa kanmu mafita, saboda halin da al'umma suke ciki ya kamata a ce mun ga yadda za a yi kuma akalla jama'a su samu sa'ida. Ana ganin mutane za su kalli wannan saboda a tunanina misali ai jama'a sun ga yadda ita federal government ta takura environment ɗin, ta takura mu yadda dole sai mun samu mafita. Ai matsi, tunda ita ƙasa ta Allah yawa ne da ita, kuma hijira ma ai wajibi ne. Environment ɗin ne ba shi da daɗi. Jama'a shaida ne, sun ga yadda aka shiga aka yi mana kace-kace da NNPP. Yanzu mun koma ADC, sun ga yadda aka yanzu wannan shari'ar mutane suna ganin kamar shari'ar kamar an bamu ne, an bamu da hannun dama aka karɓe da hannun hagu. Misali yanzu an ce an yi recognizing din shugabancin David Mark, masha Allah, amma kuma an ce a je a koma a sake shari'ar a kotun ƙasa, which means su kuma waɗannan ba daina za su yi ba tun da sponsoring ɗinsu ake. Zaga nan in ko da mun yi winning za su yi appeal, su kuma federal government za su goya musu baya. Daga Court of Appeal kuma za a tafi zuwa Supreme Court. Kuma su 'yan majalisun mu inda ba su yi adalci ba da suka sa time limit na cewar in ka wuce yanzu misali idan aka wuce 10 ga wannan wata, duk masu yin takara in ba sa cikin rijistar jam'iyya ba za su yi ba. To an takura wato political space din, shi yasa dole ai daga nan su yi nan, su so suke su ci bilis, kuma ba za mu ƙyale su su ci bilis ba. Duk abin da za a yi sai mun kara mun fito su yi mu ma mu yi.
Wasu na ganin cewa wai irin waɗannan abubuwan dama shi gwamna ya hango, ya ce da kun sani an kwashe kun tafi ita APC.
No, ai shi ka san akwai lokacin da za ka yi wa mutum magana ya ga eh ba zai saurare ka, zai saurare ka ya ji abin da kake faɗa. Kamar yadda na faɗa a baya, mutanen nan da su muka yi katilan makatula, kuma duk wani abu na suka mun gaya musu. To wani dalili muke da shi da za mu zo mu kuma ce mun shiga cikin su? Wannan shine kawai dalili. Ba a ba da dalili cikakke wanda cewa za mu shiga cikin su ba. Shine gaskiyar magana.
Yanzu a ƙarshe me za ka faɗa wa magoya bayan ku?
A tunani na jagora da mu kanmu da muka zauna aka tattauna cewar mu koma NDC nan shine mafi alkhairi a cikinmu, saboda yanzu misali akwai wata karan ma da take more dangerous akan ADC. Yanzu an ce an shigar da ƙara cewar tun da ba ta da ɗan majalisa har aka yi wancan zaɓen, saboda haka a ka'ida ya kamata a sa federal government, INEC ta soke, wanda yadda ake ma labari Attorney General na ƙasa ma shi ya je representing federal government, ya ce kuma ya yarda za su soke. So eventually suna neman duk hanyar da za su soke ADC ne. To don me mu kuma za mu tsaya a ciki? Dole mu samar wa kanmu mafita, saboda halin da al'umma suke ciki ya kamata a ce mun ga yadda za a yi kuma.